Ki daina dukkanin abin da kike yi, rayuwar ki tana cikin haɗari. Ki daina dukkanin abin da kike yi, rayuwar ki tana cikin garari. Menene haka? Ki daina haka, rayuwar ki tana cikin haɗari. Ya kamata ki daina, ya kamata ki gane. Rayuwarki akwai da na sani. Kin raina wancan, baki kyala waccan ba, kowa idan ya faɗi ba ki ji. Ba ki ganin girman kowa a layi, ba ki ganin mutuncin kowa a layi. Ki zagi wancan, ki doki wancan, ki ɓata ‘ya'ya na gari. Yar yau, yar yau, yar yau, ke ce yar yau. Yar yau, yar yau, yar yau, ki nazari. Wasu iyaye mata, iyaye mata, kuna ba da gudunmawar ku kuma wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'yanku mata. Ga ta girma, daga ta girma, ba kwa ganin laifin 'ya'yanku mata. Yar yau, yar yau, yar yau, yar yau, yar yau, yar yau.
Kai. Jabir,
A zo.
Yar yau, yar
Me ya haɗa ka da 'yar uwarka?
Ai baba, kawai na gaya maka ban mu da yarinyar nan kawai.
Ina magana na ce me ya haɗa ka da 'yar uwarka, sai ka ɗaga kake kamar kadangare. Kai ba kadangare ba, haka kake da kanka. Me ya haɗa ka da 'yar uwarka?
Abin da take yi ne a unguwan nan, kwararo kwararo, lungu lungu, wani ma cewa yake wai wannan ce wallahi.
To ina ruwanka? Ina ruwanka, Jabir? Kai, bare ka Jabir. Wayannan mutanen ko kuna so ko ba kwa so ƴan uwanku ne. Ko suna so ko ba sa so ko ƴan uwansu ne. Wannan yarinya ƙanwarka ce. Ƙanwarka ce ko kana so ko ba ka so. Haka kuma ƴata ce, ko ina so ko ba na so, ko tana so ko ba ta so, ƴata ce ita. Saboda haka ba na so. Kar in kuma ji.
Abin da take ma ne kawai, saboda haka nace zan ɗau mataki a kanta. Dan so ne ma kikkifa mata mari da za.
Jabir. Ka fara shaye-shaye ne? Ina magana kana magana? To kar in kuma ji. Na gaya maka.
Shikenan, tun da ka ce in Allah da ba za a sake ba.
Yawa, kar in kuma ji.
Ta shikenan.
Kuma in na kuma ji an ce ka wani abu mara kyau mara daɗi ya shiga tsakaninka da su, sai ranka ɓaci.
Insha Allah.
Ni za ka gaya wa haƙuri da su? Da kai da ƙanwata ka tun a haife ku nake haƙuri da wannan matar. Amma ni abin da na ɗauka lokaci ne. Idan lokaci kuma ya wuce, wata ran ba za ta yi ba. Wata ran sai mun haɗa ido ta ji kunyata. Duk lokacin da aka ce wai shedan yana kaɗa mutum ganga, to sai ka yi haƙuri da shi. Sai ka masa uzuri, amma daga ran da gangan ta fashe, to daga lokacin kuma shikenan sai labari. Saboda haka duk wannan abin da suke lokaci ne.
Allah sa ta fashe ko gangan nan.
Insha Allah za ta fashe. Ni addu'a da nake ta yi kullum, ita wannan ƙawata ku Allah ya fito mata da miji na gari ta aure. Ita ma kuma mahaifiyarta ta bata ta wuce aure ba. Ita ma addu'a nake Allah ka mata miji na gari. Ita ma ta yi aure.
Ta saka ta ba.
Kuma ji idan ma
Amin. Amin wallahi.
Tashi je ka, amma kar in kuma ji.
Insha Allah ba za a sake ba.
Babu ruwanka.
Insha Allah ba za a sake ba.
Tsakaninka da su gaisuwa.
In Allah ya
Idan kuma ta daga ta je ka je.
Ta.
Saboda kar in ji wani abu na rashin mara daɗi ya shiga tsakaninku.
In Allah ya yarda ba a sake.
To Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Musa, jiran ka nake. Me kake a ɗaki a yanzu?
Na ina ɗan shishshirya kayayyaki.
Musa, ka san cewa kai kana daga cikin ‘ya'yana waɗanda na kan kira in maka nasiha ko?
Na ji baba.
Wannan hidima da kake mana a gida kake samun wannan kuɗi.
Baba, wannan dai a kemis ɗin nan mai gidanmu wanda muke tare da shi shine ya buɗa mu sosai sosai don in dinga zuwa ina taimakawa gida.
Ya kamata ka zama ka san cewa wannan hidima ka kama hanya ne kawai ta sakawa abin da muka yi maka tun kana yaro haka zuwa yau. To mu ba hidimar ce ta dame mu ba. Abin da ya dame mu shine na farko, me kake yi bayan jiran wannan kemis da kake samun wannan maƙudan kuɗi? Saboda shi ne kemis dai ko me shi yake yin irin hidimar da kake mana a nan gidan, to ya kamata a tambaye shi. So kana wata hulɗa ne ta daban ban da kemis ɗin, ko kana ɗiban kuɗinsa ne ba gaira ba dalili?
Baba, wannan dai a kemis ɗin nan mai gidanmu wanda muke tare da shi shine ya buɗa mu sosai sosai don in dinga zuwa ina taimakawa gida har a samu albarka, samun albarka ko da yaushe. To shine abin da ya sa in zan je kasuwa ni yake turawa in je in siyo mai magunguna. To daga nan ni ma sai in ɗora nawa ribar saboda a zo in yi buƙatu na gidanmu da kuma kai. Shi ne abin sa kuma wannan ribar da nake ɗorawa ma ya san da ina ɗorawa, ba wai a bayan fage nake yi.
To abin da ya sa na gaya ma haka, mu muna jin daɗin abin da kake na taimakon mu, amma kuma idan wani abu zai shigo na haram, to ba za mu ji daɗin wannan da hidimar da muke ba.
Ba na aikata haka gaskiya.
To kashedin da zan ma kenan, ba a kyautata wa wani a ɓata wa Allah. Saboda haka in dai har wani abu za ka yi na haramci, to wannan hidimar mu ba ma son ta, gara ka zama hanya kake kai ɗoɗar.
Insha Allah za a ci.
Ka ji abin da na faɗa?
Na ji ba.
To ba na fatan wata ran za a zo ƙofar gidan nan a yi sallama da ni a faɗa abin da ba zan ji ba daɗi game da kai.
Allah ya yarda haka ba zai faru insha Allah.
Allah ya ma albarka. Ya ka.
Bari in je in ɗan ƙarasa.
To, na gode.
Ki daina dukkanin abin da kike yi, rayuwar ki tana cikin
Fati! Salamu alaikum, Fati! Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Ah, Fati. Wai ina Salamatu ne?
Tana bayan gida tana wanka.
A tana ne?
Tana bayan gida tana wanka.
Wanka?
Eh.
A kin tabbata kuma tana bayan gida?
Eh.
Tana bayan gida, kin tabbata kuma?
Tana wanka a bayan gida.
Wanka?
Eh.
A to shikenan. Shikenan. Na fi so shiga ko so uku zan shiga. Na shiga in ganta, na fito in ganta saboda tsaro. Ba na san irin wannan sakarcin.
Tana wanka a ciki.
In aka samu saɓani wallahi ku duka kowa ransa zai ɓaci. Zan je kantin Bala in dawo. Kina ji na ko?
Eh. To sai ka dawo. Sai ka dawo.
Kina da ji ko? Zan je in dawo kantin Bala zan je in dawo.
To. Hello? Kina ina? Kantin Bala. To ki maza maza ki bar wurin nan, ga Bala ƴan yayanki nan yanzun nan ya tafi ya ce zai je can. Ki maza ki dawo gida, na ce mishi kina bayan gida kina wanka. Yauwa, to sai kin zo.
Ki doki wancan, ki ɓata ya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Waye ne?
Masta ne.
Ah, Masta kuma kai da gidanku Sai ka tsaya waje, ka shigo cikin mana.
Ai wallahi yau dama dakta ne ya turo min kawo miki kaya, to kuma sakamakon kwana biyu ba ki shigowa ma dai shi ne sa kawai.
Ayya, wallahi bani da lafiya ne, shi yasa ban turo kwana 2 ma ya bani kaya ɗin ba.
Na san inda lafiya lafiya ne gaskiya da tun na ganki dan akwai ki da saurin shawagi akan kayan nan, ba abin da ba ki iya yi.
Yawa, na manta. Allah idan ka je ka sami mai gidan ka ce dan Allah ina buƙatar kaya gobe saboda muna da zama a cikin gidan nan. To baki zai yi. Sakamakon da Allah ya sai turo min kaya, zan tura masa da kuɗin ta akawo.
To ba matsala, da yake kin san gaskiya dakta ya kawo kaya sosai dan shagon nan yanzu a cike yake, kaya sun bunƙasa, abubuwa sun ƙara wannan. Kin san muna da ku ba mu da matsala, ni kai na nan na warwasa akwai yanda ya kamata ba.
Da Allah dai a ce aiko min da kayan saboda gobe muna da zama.
Ok, to ba matsala gaskiya. Ki ce gobe za a yi zama kenan.
Gaskiya gobe akwai tasu a cikin gidan nan.
Gaskiya ne.
Har da kuma ina gayyata. Idan shi ta kama shi ma zai iya zuwa.
A'a, na san mai gida ni kaɗai ɗin ne zai tura, amma ina da wata malaman ita da tana ajiye, amma yanzu zan dare ita.
To ce maka aka gidan masallaci za ka samu mana manyan kaya.
To ba matsala, to Allah ya baki haƙuri. Ba matsala, mun san ta inda za mu fara.
To ba matsala, ka ce ina gaishe shi na.
Ba matsala, insha Allah ne.
Manyan kaya a cikin gidan nan ma gaskiya ka rena mana aikin banza, matsalar talaka.
A'a, dakata, dakata.
Allah ya taimake shi kawai su ne.
Yanzu kaga mun zo unguwar mu. Yayana yana gani na da ni da kai. Na shiga uku. Yanzu ya aka?
Alheri nan dai da kuka saba. Ku masu alheri ne, katangar sukari. Kowa ya jingina sai ya lasa. Allah ya saka da alheri kawai su.
Ba shi kenan ba. Allah ya tsare.
Na gode, Allah ya saka da alheri kawai.
Barka da Sai an ci.
Allah ya saka da alheri. Wannan 500 ai sai baki in ji gidan kallo. Allah ya saka da alheri.
Baby, wai me yasa idan ka zo unguwar nan baka sakin jiki, amma kuma idan mun fita sai ka dinga sakin jikinka a waje?
Kin san menene? Kin san unguwar ta ce da akwai manyan mutane, kin gane ni kuma ko kaɗan ba na san abin da zai bata mai, saboda akwai wani ma mai gemu kullum na zo unguwar nan idan sai na kaina.
Tabbi ka ce ganin tsohona ne wannan, ka ƙyale shi kawai. Dan sa ido ne, kullum idan na fita ni ma haka yake mun. Ka duk abin da kake yi a wajen mun fita, in ka zo unguwar nan ka nuna mama na ta tsaya mun, ba wanda ya isa ya taka ni.
Ba matsala. Daman confidence nake so in samu daga gare ki.
Yanzu dai baka da matsala, ka saki jikinka. Yanzu dai to ina za mu je?
Ke dai kawai ki shiga dai mu je, ni na san dai ina za mu je.
Ba ka buɗe mun bai?
To shiga mu je zago.
Yar yau, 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 yar yau. Mahaifinki, ƙanin mahaifinki, ki ɗauke shi ma uba ba.
Su kamar waɗanda aka yaye a taron.
Wai yanzu wannan yarinya kenan ba za a ɗauki mataki a kanta ba? Ta ci mutuncin mu, ta ci mutuncin iyayenmu.
A ƙarya take.
Kenan kowa tsoron ta yake. Shegiya, waye garin ta ne wai? An rasa maganin.
Ku dakata.
Ku rabu da ita.
Kar ku ɗauki mataki a kanta. Wata duniya ce ta iya ta riga da mu. Kuna ne za ku kwanta a wulaƙance a ƙasa.
Zuba ba haka za mu bari ta ci mutuncin iyayenmu?
Ba komai, ku barta. Kyale ta, duniya ce ta ishe ta.
Eh, wallahi mu mata ta gaji wallahi. Da rantsi da Allah. Wallahi banda baba ya riga ya ce bari ina suka kama da bashi.
Ku yi ta addu'a na mutu.
Abin da nake so da ku, ku mata addu'a kawai.
Ita ba namiji ba, tana ya mace.
Allah ya mata, Allah ya shirye ta. Ku mata addu'a, Allah ya shirye ta. In za
Wani kallon rashin mutunci da hankali. Kawai dan baba ya ce mutane Allah da na tsinka mata ma ni ga gatan sai ni ga gatan ta ba ta da kowa ba. Wani da ke yawo tsiya da jarin sa ba.
Yawwa, alhamdulillah. Kai, na nemi, na duba, na duba ko ina ban ganka ba.
Eh, Bandaro, ya gari?
Lafiya, alhamdulillah.
Na gajiya.
Dama na neme ka, na neme ka.
Eh?
Ban ganka ba.
Eh.
Nema ko ta ina, wane wane wane, ban ganka ba.
Kana nema na?
Eh.
Eh.
Yawwa.
Alhamdulillah, gani kuwa.
Alhamdulillah. Kanwarka, kanwa.
Kanwata.
Yawwa, eh.
Eh, na gane.
Ita wata lalatacciya da mara kirki, ba ta ganin kowa, wallahi ba ta ganin kowa da gashi.
Eh.
Ɗarɗiya.
Eh.
Tana yawo.
Eh.
Sinan sinan sinan. Duka eh yan iska ce.
Ah, na gane.
Yawwa, ka raba su.
Raba su.
Eh, ka raba su, za ta iskanta.
Wata suke tafiya tare.
Ita.
Ai na ganta mai dan wando ko.
Ita, eh.
Eh, na gane.
Ka raba su.
A raba su.
Eh.
Ba ƙawata bace.
Kai, za ta iskanta ta lalata lalata ta hargitsa ta. Allah kuwa. Wallahi.
A kuma kaga ba da mutane suna gaya min sama sama, amma ban gane ba. Amma tunda ka gaya min, na san abu ya lalace. A wallahi zan ɗauki mataki, Allah ba dan bari ba. Kai ni ba wata ma uwarta, Allah na bi ta iskanci wallahi kuwa, zan ci ubanta wallahi kuwa.
Kaca kaca.
Eh, dan gaya musu raba su kawai ko. A Allah.
Allah kuwa.
Na riga na san gaban kai min magana ba ka yi min ƙarya.
A ba ruwa na.
To ni ba ita ba ma, ba ta na fi ƙarfinta.
To yawa.
Allah kuwa, kuma wallahi na ƙara ganin su duk abin da na mata ita ta siya.
Wa.
A A haka ne ba?
Shi ne yayi. Eh, bar na ji.
Na gode Mandaru. Na gode. Allah ce na tukuna yana tukwal ubanta tukuna.
Ki daina duk
Salamu alaikum.
Zule, kina ina ne kuna zuwa ta Zule. Kuna zuwa.
Haba dan Allah, na ganki a haka kuma.
Ki daina dukkanin abin da kike yi, rayuwar ki tana cikin garari. Menene haka? Ki daina haka, rayuwar ki tana cikin haɗari. Ya kamata ki daina, ya kamata ki gane. Rayuwarki akwai da na sani. Kin raina wancan, baki kyala waccan ba. Kowa idan ya faɗi ba ki ji, ba ki ganin girman kowa a layi, ba ki ganin mutuncin kowa a layi. Ki zagi wancan, ki doki wancan, ki ɓata ‘ya'ya na gari. Yar yau, yar yau, yar yau, ke ce yar yau. Yar yau, yar yau, yar yau, ki nazari. Wasu iyaye mata, iyaye mata, kuna ba da gudunmawar ku kuma wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'yanku mata. Ga ta girma, daga ta girma, ba kwa ganin laifin 'ya'yanku mata. Yar yau, yar yau, yar yau, yar yau, yar yau, yar